To kusan gaskiya mu dai a nan sashen Hausa na DW kowane lokaci muna karɓar saƙonnin masu sauraron mu. Sai dai da yake akwai mabambantan shirye-shirye da muke gabatarwa masu sauraron mu. Misali akwai shirin rana da shirin yamma, wanda mafi akasari awa ɗaya kafin a gabatar da wannan shiri a rediyo mukan saka maudu'i na rahotannin da za mu gabatarwa masu sauraron mu domin su tofa albarkacin bakin su a kai.
DW wasiƙun masu sauraro.
Sunana Zainab Bilyamin Abdullahi, kuma ni nake gabatar da shirye-shiryen wasiƙun masu sauraro da ra'ayin matasa daga nan sashen Hausa na DW. To muna samun saƙonnin masu sauraron mu ne ta hanyoyi guda uku. Akwai email address ɗinmu hausa@dw.com. Sannan kuma muna da shafinmu na Facebook wato DW Hausa. Sannan muna da shafinmu na Instagram DW_Hausa. Kusan gaskiya mu dai a nan sashen Hausa na DW kowane lokaci muna karɓar saƙonnin masu sauraron mu. Sai dai da yake akwai mabambantan shirye-shirye da muke gabatarwa masu sauraron mu. Misali akwai shirin rana da shirin yamma, wanda mafi akasari awa ɗaya kafin a gabatar da wannan shiri a rediyo mukan saka maudu'i na rahotannin da za mu gabatarwa masu sauraron mu domin su tofa albarkacin bakin su a kai. Sai kuma shiri na ra'ayin matasa, wanda shi ranar Talata da yamma mukan ɗora shi akan shafinmu na Facebook da Instagram, inda masu sauraro muke ba su dama su bayyana ra'ayoyinsu akan wannan maudu'i, wanda ranar Laraba muke gabatar musu da wannan shiri da rana. Wasiƙun masu sauraro a kowane lokaci muna karɓar wasiƙun masu sauraro, saboda idan aka yi la'akari da cewar shi shiri ne da masu sauraron mu suke bayyana ra'ayoyinsu akan al'amura na yau da kullum. To al'amura na yau da kullum kuma kusan kullum ɗin suna faruwa, saboda haka a kowane lokaci ƙofar mu a buɗe take wajen karɓar wasiƙun masu sauraro, tunda shiri ne wanda idan aka duba za a ga cewar ana gudanar da shi cikin sati, wato daga Litinin zuwa Juma'a idan ka ɗauke ranar Laraba kenan. Sannan kuma a ƙarshen mako ma ana gabatar da wasiƙun masu sauraro. To a gaskiya kamar yadda ka san kowane aiki yana da nashi ƙa'idar, to shi kan shi wannan aiki yana da nashi ƙa'ida. Ƙa'ida kuma shine duk wanda zai aiko da saƙo ya kasance ya taƙaita saƙon shi ya zama kuma mai ma'ana. To muna la'akari da wannan wajen ɗaukar saƙonnin masu sauraron mu, duk da cewar lokaci muke aiki da shi, wanda kuma hakan ba zai bamu dama mu karanta saƙon kowa ba, sai dai daidai gwargwado abin da ya sawwaka shi muke ɗauka muke karantawa a lokacin gabatar da shirye-shiryen namu. To gaskiya shi ra'ayi ko saƙonni da masu sauraron mu suke turowa, gaskiya zan iya ce maka ko so ɗaya suka turo muna samu, ko so ɗaya suka zo saƙonsu yana riskan mu. Sai dai idan ya kasance ra'ayin da zaka turo yana da mabambantan maudu'i, to wannan babu laifi, musamman kaman idan ana magana wasiƙu masu sauraro. Kaga abu ne ta email wanda kuma in ka rubuta maudu'in shi wanda ya riga ya bambanta, to duk wanda ka turo za mu gani. To gaskiya abin da ke faruwa kamar yadda kowa ya sani, kowane aiki yana da ka'idar shi. To akwai waɗanda suke da alhaki na kula da shafukanmu na sada zumunta. To idan suka ga cewar mutum ya yi wani abu da ya karya ka'idar su, ya karya doka, wanda kuma mun sha gabatarwa da masu sauraro waɗannan dokokin, to shine za su ɗauka matakin da ya dace a kan shi. Gaskiya dokokin da mutum in ya karya za su iya ɗaukar mataki a kan shi, kusan zan iya cewa abu na farko dai ba a yarda da duk wata magana ta ɓatanci ba. Duk wani ra'ayi da zaka faɗa idan ɓatanci ne ko cin mutunci ga wani, to dole ne za a ɗau mataki akan wanda ya aikata wannan ɗin. Sannan kuma yawan saƙonni da ake turowa, kowane mutum in ya turo da saƙo guda ɗaya ana ganin wannan saƙon. To yawan turo saƙonnin shi ma yakan sa a ɗauki mataki, saboda doka abinda ta ce in ka sa saƙo su ɗaya ana gani.
To fata na ga masu sauraro sai dai mu ce tsakaninmu da su, wato ina nufin sashen Hausa na DW da masu sauraronmu, Allah ya bar zumunci, domin a kowane lokaci masu bibiyan mu ne, mu ma kuma muna alfahari da masu sauraronmu.
DW. Made for Minds.